Alhaji Muhammad Kanta yana da kyakkyawar hudda da duk ma'aikatan gidajen rediyoyika da ka sani. Kuma idan ya zo futu nan Damagaram, gidajen rediyoyika sun fi 10, akasarinsu kuma duk sai ya zagaya ya je zamana su yi hira. Kuma akwai wani gyara da ya kamata ya kawo ma 'yan jarida, tun da duk ɗiya ne da jikoki, yana kawo ma kowa gyara.
Ɗaya daga cikin abokan aikin marigayi Muhammad Kanta kenan, wato Usmana Malam Hammi, a daidai lokacin da yake yi wa jaridar GTR Hausa ƙarin haske dangane da rayuwar marigayin. Muhammad Kanta dai shine wakilin DW Hausa na farko, inda ya shafe sama da shekaru 30 yana aiki a matsayin wakilinta a jamhuriyar Nijar. Haka kuma Lurwana Malam Hammi ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da tarihin rayuwar marigayin bayan da ya gabatar da kansa ga masu kallon mu.
Ni dai suna na Larwana Malam Hami, wakilin gidan rediyon DW ne da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kuma ni ina zaune a nan Damagaram. Na fara aiki da wannan kafa ta DW tun 2006. Lokacin Alhaji Muhammad Kanta yana Yamai. Kuma Alhaji Muhammad Kanta an haife shi ne a shekara ta 1956. Kawo yau yana da shekaru 68 da haifuwa. Kuma an haife shi a garin Gure. Gure kuma ƙaramar gunduma ce ta yankin Damagaram da take iyaka da jihar Diffa daga gabacin nan Nijar kenan.
Haka kuma Malam Hammi ya yi ƙarin haske dangane da yadda marigayin ya fi kowa daɗewa a tashar ta Deutsche Welle, ta yadda shi ma ya koya masa aiki.
Alhaji Mamman Kanta yana daga cikin tsofaffin ma'aikatan tashar Deutsche Welle. A yau kahin ya rasu ina ganin shi ne mafi daɗewa, don baba ma ake kiransa a Deutsche Welle ma. Alhaji Mamman Kanta ya koya mana aiki matuƙa, domin tun ina aika rahoto ta imel Alhaji Muhammad Kanta ya zo ya dafa mana aiki a bisa kan cigaban aiki na. Idan ya ji na yi rahoto yakan kira ni, in akwai gyara ya ce ka gyara saboda gaba. Alhaji Muhammad Kanta ya zo nan Damagaram a shekarar da na fara aiki, na yi shekara ɗaya, a ta biyu ya zo ya ce da me kake tura rahoto? Na kwatanta masa, ya ce to, ya hudo wani logiciel ake cewa Adobe, wanda ake yin montage da shi, wanda ake haɗa muryoyi, ya ɗora mana a kwamfuta ta, kuma ya kwashe tsawon wata guda yana koya mana aikin wannan kwamfuta, ya gwada mana yadda zan yi, kuma haka na riƙa yi na ci gaba har kawo yau.
Haka kuma ya yi ƙarin haske akan yadda mamacin ya baro birnin Yamai ya koma jihar Damagaram tun a watan Satumban shekarar da ta gabata, saboda yadda jikin ya matsa masa da ma komawa ga iyalinsa.
A baya bayan nan, bayan juyin mulki watanni 2 kacal kenan, a watan Satumba wanda ya gabata, fukan nan ta dame shi, shine ciwon shi. Don duk mai sauraron Muhammad Kanta zai ji in yana rahoto akwai kamar muryar tashi tana yi tana ɗan tsayawa. To huka ce ta dame shi, asma wannan. Ya zo nan Damagaram a cikin watan Satumban da ya gabata, da ya ce to shi ya komo nan tun da ma'aifiyarsa tana nan, ita ma ta tsufa, zai kula da sauran iyalin shi. Nan muke tare da shi muna aiki.
Baya ga haka ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da yadda rayuwarsu ta kasance bayan dawowarsa Damagaram ɗin har zuwa yammacin jiyan da 'yarsa ta kira shi ta tabbatar masa da rasuwar aminin nasa.
Wannan watannin 3 kai da yake cikin ma ba shi da lahiyar, duk da ma ba matsa mishi ta yi ba. Muna aiki kafaɗa da kafaɗa ni da Alhaji Muhammad Kanta. Zai yi kira na ya gaya mini ga yadda ya kamata ka yi. Ya kira ya ce me ya kamata yau a bada ofashi, me ya kamata, gari ya kwana, haka muke da shi. A jiya Lahadi wajen ƙarfe 6 ya yi kira na ya ce in zo in hudda mashi kwamfuta shi ta shiga code. Na zo, yaran suka bani abin da ya gaya musu ya rubuta, sun rubuta suka bani, na daddana kwamfutar na hudda mashi, yana jin daɗi, kuma haka muka rabu da shi. Kawai ɗazu misalin ƙarfe 4 saura kaɗan aka kira ni aka ce mana ai Alhaji Muhammad Kanta ya rasu, ɗiyar ta yi kira na. Na zo na gani haka ne. Muka mashi addu'a, aka masa wanka, muka kai shi makabartar musulmi da ke unguwar Unwala cikin shiya ta huɗu.
A ƙarshe Lurwana Malam Hammi ya bayyana godiyarsu ga Ubangiji da ma dukkan al'ummar da suka taya su alhini.
Mun gode da kulawa ta gidajen rediyika, Allah saka da alheri, muna fatan Allah ba mu haƙurin jure ma wannan rishi.
Allah sa ya huta, Allah ba iyalin shi dangana da mu duka gabaki ɗaya. Ina ganin ga dai kaɗan a taƙaice abin da zan iya faɗa akan wannan tsohon ma'aikaci na Deutsche Welle, wanmu, babanmu kuma amininmu, wanda ya karɓe shi ya yi mu san shi. Da haka muna fatan Allah ba mu guzurintar da sun alheri.
To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya ji kan Muhammad Kanta kuma ya sa aljanna Firdausi makoma. Haka kuma mu ma ya sa mu cika da kyau da imani. Allahumma amin. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.